Sai mutum ya taso da dambe sai ya kama shaye-shaye, sai ya lalace.
Bari mu tsallaka kudu, tunda su an ce kamar ma sun hi Jamus, sun hi Gurmaɗa yawan hagu-hagu hitattu. Da gaske ne wannan ko kuma akwai?
Tabbas. To tashi na ban san na saman ba, kamar su Kalla Shushana. Na ga damben Kalla Shushana ba ɗaya ba biyu ba, amma ban san wanda ya hi shi ba daga cikinsu. Zarumi ne na ƙwarai. Kalla Shushana, wallahi ni dai mai gida na sai na gurfana in gaida shi, ce yaro tashi kaji, in kuma da ta yi in yayi dambe in ɗibi ruwa in hurza mai, saboda ɗaya mutunci da a tsakanina da shi wallahi. Bayan shi to sai dai na ƙasa ƙasa. Na ƙasa ƙasa su kamar su Mati. Mati na Badiya mun yi dambe da shi ba ɗaya ba biyu ba. To Mati bai kai Kalla Shushana dambe ba. Wallahi bai kai ba. Ƙarhi gare, bai da dabara. Bai da dabara. In ya taso da kasan hadiri ya taso ba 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 yau cikin ka, ka bashi wuri ka sai ka ɗibi inda kaka so ka bashi nan tsugunne. Ka ji wanda yake.
Yasa su Mamman Raha su.
A kai ko na aka samu sa'an sa. In mun ka taka dambe da shi a Lagos, yasa ka ji suna ce mini wai in na dahe shi jininsa bai gudu. Da mun ka taka ga mu nan ga mu nan sai wap sai in duka. In na duka sai ya wuce shi mai suwa sai ya riƙe in tallabe shi. Shi kaɗa, shi kaɗa, shi kaɗa, shi kaɗa ga hannunsa kusa ga bakina ina riƙe da shi. Shi sai ya gaji. In na ga dama in shiga in jifa mai, in ban ga dama in ƙyale shi. Sai ya gaji. In ya gaji sai ɗaya sake ɗaya juya. Shi yasa faɗi wai jini kana gemu sai ce wai jininsa baya gudu, hege nike, mene mai ne ka.
To, ina za ka sa Sanin Kalla shi kuma?
Sanin Kalla bai kai shi da, bai kai Bai kai ba wanga ba.
Bai kai Mati ba.
Shushana, eh.
To, akwai Wada.
Eh, Wada shi ko keta gare. Ba saurin kisa yake ba, ko shi dai yana yan kwanaki bai damben ba, shi kansa. Gaskiya.
To, akwai kuma Bahagon Mai Kuɗi shi ma ko?
To, ka ji wani hatsabibi kam. Bahagon Mai Kuɗi shi ko yaro na ne. Yaro na ne, mai gida ne zuwa mai gida ne dawowa. Amma hakikanin gaskiya, Bahagon Mai Kuɗi, wallahi yana dambe shidda bakwai. Gaba gare ni na gani. Ya taɓa shuri a hwaɗi, ya nasa a hwaɗi. To kaga wannan ba rago ba ne. Hakikanin gaskiya, ko ba gaskiya Allah ba? To.
To su kuma masu ɗaure hannun dama ɓangaren kudu, wa haka ganin zarumi?
To wayanda azzarumai wurin tashin mu lokacin nan akwai su Lambuka, suna taka rawar gani ƙwarai da gaske. Su Isiyaku Blaki, kamar su gashi.
Ina za ka sa Kallamu shi cikin su?
Kallamu kasan da baya taso zarumi ne ƙwarai, kuma zarumi ne ƙwarai. Ya taso, da ya taso yana ta buga-buga, in ya shura a faɗi, in ya nasa a faɗi. Ka san lokaci in ya taho ma, dole ka karya shi kenan. Wallahi ya kashe yan uwanmu gaba ɗai, gaba ɗaya ya halaka mu, ya halaka mutane. Ce to ai wanda bayan nan balan ba ƙoshi. An ka tai nan Kwantagora an ka ɗauke ni mun ka wuce. Wanda mun ka tai nan an kai mana kiɗi mun kai kirari. Washi gari mun ka zo muka taka dambe ran Lahadi. Ni dai wallahi in na ji kuwa ma wani lokaci sai in aza koni a ƙasa. Wallahi akan bugu shuri pa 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 pa. Sai ya sare wagar na sa gaba, sai ya sare ta. Sai in ta zuwa faɗuwa, ya ɗauko ƙafa in bashi wuri. Lilo ɗaya ni kai. Na rasa inda zan sa kaina wallahi. Ni dai in ga in lokacin za a tahowa dai mu haɗu, bai taho ba. Sai can Allah ya ji kan na guri Baba Anna. Na guri Baba Anna ya ce saura turmi ɗaya a abin ga. Mun turmi mu huɗu, zan biyar za a yi. Ya ce da ayi gaba abu kisa to sai gobe. Sai na ga Kalma ya aje ƙafa. Haka ɗai shi kai, haka ɗai shi kai, haka ɗai shi kai. Ina kallon sa, ina miƙa hannuna in taɓa gabansa. Ina haruta na taɓa gabansa sai ya zaburo. A dama buƙata ta ta biya, kakata ta yanke saƙa. Jewa ɗaya ne na san, kuma da jewawa na san na samu kuma ya mutu. Wallahi walƙwatuwa ɗaya ne na bashi wuri. Ya tai kaca, kica, kica, ya faɗi ya zabura, an kai kuwa ya faɗi ya zabura. Sannan an ka riƙe hina makakata. Sai kuwa ta tashi. Ga haka Kallamu zarumi ne na sani, tun da duk wanda annan dai Kallamu ya gama da shi. Ko ba haka ba? Don na samu sa'a na kashe shi, to ka ban cewa ba zarumi ba ne.
Ko ni sa'a na samu.
Sa'a ce ko?
Wallahi sa'a ce.
Idan an ka haɗa duka 'yan dambe waɗanda a bahago bahago tun daga kudu da Gurmaɗa da Jamus, kaiwa kaka ganin saman su wanda ya kowa zama bahago, wanda ya zama haɗari, mutum guda tak?
Cikin 'yan dambe?
Eh, cikin 'yan dambe wanda ka gani kai, tun da kaga ra'ayi ra'ayi ne, wani yana iya kawo ra'ayin da ba na.
To hakikanin gaskiya in na faɗi ana ce na so kaina. Tsakani da Allah. Ni dai gani na ban san ɗan damben da ya Bahagon Dutsen Mari ba. Wallahi.
In dai bahago.
In dai bahago ne, ni kaina in bahago ya taka dambe ya buga buga bai ci nasara ba, in ya dawo a sharuwa ni ban ko so ya kalle ni saboda tsoron sa nake. Ni yaro na ne.
Mi a cikin idanu ne?
Saboda na ni in ya son ka birkice ido nawa da ka san ma ya abin bai samu nasara ba. Wallahi bai daɗin kallo.
Bai da daɗin.
Wallahi bai daɗin kallo. Ko arba bi so biyu wallahi ni bai ya ni dai tsoron sa ma nake. Wallahi.
Wai ballantana ka ce matso zo.
A'a, wallahi ni da ya buga bai samu ba, ya kuma an kai amarya bai samu ba. To da ya juyo duka kana ganin idon ya bambanta da zaman kala kala. To kaji ɗayan da ne Wallahi ni bai taɓa faɗuwa gaba gare ni ba har yau.
Ya taɓa faɗuwa gaban ka? Ka ji martabar Bahagon Dutsen Mari kenan. Za ka yi hira da mutum ya hi 10 wanda ya kalli dambe ne, wallahi ba ce maka ya
A bahago haɗari ne ɗan dambe wallahi. Allah da ya gafarta mai.
To su kuma masu ɗaure hannun dama, wani a jarumin da baka taɓa ganin iri ne ba?
To zarumai kan hakikanin gaskiya cikin zarumai da kudu da arewa da Gurmaɗa.
Ko ina duka ai ko yanzu suka haɗawa mun kai.
To hakikanin gaskiya ɗan Sanyin ya kai ɗan damben duniya.
Mamman Raba Gardama.
Mamman Raba Gardama. Don duk wanda annan sai dai zan baya gare shi. Mamman ya kai ɗan dambe duk inda ɗan dambe ka kai. Na farko dai ga dambe. Na biyu dai ga farin jini. To kaga haka sai dai a ce Mamman ya yi bakin ƙoƙarinsa, amma dai hakikanin gaskiya sai dai in kana naka can baya kai naka dan ko ka yi tashi ba da kai shi tashi ba.
Bari mu koma kan maganar dambe da bahago. Shin wai mi a martabar dambe, ba Bahagon Dutsen Mari nika nufi ba, ina maganar da bahagwai gaba ɗaya. Shin mene ne a hikimar damben bahago ko kuma miya abin tsoro ga damben bahago wanda ya ka samun nasara ga mutane?
Abin da ya sa damben bahago da dama, ko ba shi ka tambaya ba? To abin da damben bahago da dama, bahago in ya taka dambe da dama shi daidai shike, kai da dama karkace kake. Kamar a ce ka zan ka dambe da baya, to haka kake, karkace kake, baka jin daɗi. Shi ko daidai shike, bahago yake daidai shike, ready shike shi, kai a karkace. Shi yasa ka gani wasu na juyawa su ba da baya, ai ta yi gogo gogo ga yi gatari. To ba daɗin dambe suka je ko da gatarin, sai dai sa a kai kawai, saboda shi bahago shi a daidai, in ƙasa ne in sama ne, duk wanda ya kaso.
Ganin ba da mai jarumi.
Madalla, shi yasa ganin ba da mai jarumi in ya yi damben to shikenan. Kamar wanda ya yi damben hauni, ni dai a gani na can tun tashin mutum muna yara har muka taso ya to gare mu. Na ɗaya dai Gundumi, na biyu Mamman Raha, na uku Gwargwado ni, in dai damben hauni ne.
Allah ya hore maka.
Allah ya hore mini, Allah ya hore mini bahago. Duk wanda ya tsanani ina dukawa in tai kusa gare shi, in ya kuma in tai ciki ne wallahi gaba da gaban. Na san dai akwai shirin da na yi mai, bai iya ganewa. Gani ga awa gaba ɗaya za mu towa, sai ko da yake towa da in duka, in duka sai huci ga ni kusa gare sai in riƙe shi. In ya mai suwa da na san ya kamu, hako ya kan mai tarko ya kama shi na da dabara ta yi sai da Allah ya da shi.
Misa wai wasu ka cewa wai duk bahagon mutum in ba wai amarya haka da shi ba baka saurin buge shi?
A'a, to ai dama shine ai ni ka ga ban so in amarya da bahago ba, don bahago na ce ma shi daidai shike, shi ko dama sauye shike, mahita haika bida, mahita haika bida. Duk da ya je yana samun ka, kai ko mahita ka bida, shi ko daidai shike. Ka ji da abubuwan suke.
Bala, bari in dawo kan wata magana da na ji a shekaran jiya. Ni ka san na ina ma'abuci sauraren waƙoƙin gargajiya nake. Sai na ji wani mawaƙin ka wanda ni ban taɓa jin waƙa te ba sai ranar nan, ana ce mai Mamman na Rayau. To sai yake cewa ya yi maka waƙa amma wasu sun sace mishi waƙa Shagu. To sai ni nazari duk cikin waƙoƙinka wadda dai ta hihita. Ni dai ban sani ba ko da misali kai kana da wani ra'ayi saɓanin nawa.
Babu kamar waƙar Ɗan Baladi. To kuma ita ce ta yi kama da ta Mamman na Rayuwa. Wa fara yi maka waƙa cikin su? Mi faru kuma ciki wai haka ta faru?
Hakikanin gaskiya, Mamman na Rayuwa shi ya fara mini waƙa. Mamman na Rayuwa shi an mawaƙi na na farko. Tun ina ɗan ƙarami an ka hito da ni na fara hitowa, to shi na iske da kalangansa ina abin ga ina kiɗi, sai kuma ina dambe da 'yan dambensa ina buge su. Ina ta 'yan dambe da 'yan dambensa ina buga, sai ya aza min waƙa. Kuma waƙar ta lalle tabbas ta yi daɗi gwargwadon hali. To ana nan ana nan daɗa sai na jo na sake mun sake zuwa Yawuri. Muna nan Yawuri ana dambe, sai guni mai ɗauke ni mun kai Kano. Daga Kano sai mun kai Katsina. Daga Katsina sai mun ni ka na yi Sokoto. To tawowa na Sokoto nan Allah sa na haɗu da Ɗan Baladi. Ɗan Baladi mai gida na Mamman Jega ya kira ni, ya kira shi. Ya ce mai Alhaji, ya ce don Allah ga yaron ina son kai mai waƙa wadda ta yi ta kowa daɗi. Sai ce to Allah ya samu dace. Ce amin. Ya ɗauki lokacin nan ni ko 150 ne ko naira 100 ne ya bashi. Ya ce to ya gode. Ana nan sai an ka shiga ana nan ana ayi nan ayi nan cikin hili, ayi nan ayi nan cikin hili. Da can sai dai ya ce ga jifa nan na yau ai sai bisa kan mai tsotsai. Sannu balan ba ƙoshi. Tun waƙa tana tsaye har ta samu wurin zama daɗa. Ya yi ta rera ta, ya yi ta tahiya da ita, ya yi ta tahiya da ita, har zan ta kashe kowace wanda dukkan min waƙa waƙa ta hita daɗi. Sai kaga shi wancan gani ka an raina tashi ya ce to ya Allah ya ga.
In dai na samu dama insha Allah wannan waƙar ta Mamman na Rayuwa, masu kallo, insha Allah zan samu ku ita don ku saurari ita wannan waƙa. Sai wani bawan Allah daga Ƙaura Balan Bakoshi ya ce ya ji daɗin hirar da aka yi da kai, kana kwatanta adalci, kana faɗin gaskiya, ya ce ana yana gaishe ka. To akwai kuma wani ƙalubale da ya jeho shi ko ya ce ka yi ta ba da labarin dambe dambenka, dambe dambenka, da inda ka yi nasara da inda baka ji daɗi ba. Amma ya ce na yi ma tambaya kan Mamman Bruce, ka ce damben ku bai yi kisa ba, ya ce in gaya ma ka mance ya buge ka, Ƙaura.
To ni Ƙaura Lawalin Kagar ɗaya buge ni Ƙaura.
Shi ma kila kuskure ne ya ɗauka Mamman Bruce ne.
Lawalin ban taɓa faɗuwa Ƙauran Namoda ba. Lawalin Kagar ɗaya buge ni Ƙauran Namoda. Bayan shi babu wanda ya buge ni, ban taɓa ko tangaɗawa ba. Duk dambe da kai duk wanda annadi ni ka kashewa. Amma ni babu wanda ya buge ni. Kuma ba mu yi dambe Ƙauran Namoda da Mamman Bros ba. Inda mun kai dambe da Mamman Bros mun yi kuci babu kisa. Na bubbuge shi kan duk inda ya muka son buga na kuma na buga, Allah bai kasai ba. Sai muka koma Anka. Can Anka kuma mun ka taka da shi, na biyo shi, na biyo shi, ina taɓa ina tabar tabar shi faɗi kuma sai dai ko da ji wani na ga ma sai nan ga rahin zuciya na, sai na zuciya ta hoshi. To inda ya taho da buge ni zashi. To Allah bai kawo shi ba, saboda shi ma yana ce yana mama da kansa. Kaji dambe na da Mamman Bro, dambe bai mun kai ba da shi mun kai Ƙaura ba. Ƙaura Lawalin Kagar ɗaya mun kai dambe da shi, Ƙaura kuma ya buge ni.
To kai wannan wanda kai wannan magana, to kaji ba Mamman Burus ba ne, Lawalin Kagara ne ya samu nasara kan Abdun. Ni kaina na samu wasu hotuna ga inda ka buge har Mamman Doki. Eh, akwai wani mutumin Isa da ya ba wani yaro labari, ya ce ya kira ni shi faɗa min, don shi bai iya faɗa min maganar. Ya ce tun da Mamman Doki ka dambe bai taɓa faɗuwa ba. Ce yaro kana wasa? Ya ce ni ce to shi kenan. Sai ni tura mai hoton da ka kashe Mamman Burus, sorry, Mamman Doki. Shi kenan, ita wannan gaddama dai yanzu an riga an kashe ta, shi dai Mamman Doki ya sha faɗuwa. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin yanzu gare ku, musamman Alhaji Tukur Galojin Gwandu Wamban Digi, sai kuma Alhaji Hali Kwastam wanda mun ka shigo gidan shi mun ka samu wannan tattaunawa, da kuma mai ɗaukar mu hoto Buhari Shehu Kajiji, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.